هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا يمتشن شاء ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1446. Ci gaba da karatu na tafsiri, muna suratul Nisa, sura ta 4, muna kan aya ta 71.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Allah subhanahu wa ta'ala bacin ya yi kira ga masu imani, ya kira wasu da wannan sifa domin bayyana matsayinsu ta fuskar girmansu wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin nuna kuma cewa ma'aunin girma, ma'aunin daraja shine imani. Gwargwadon imaninka, gwargwadon tsayuwarka da abin da imani yake hukunta maka na aiki, to gwargwadon matsayinka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan shi ya bayu mutane suke fifita juna wajen aiki na alkhairi, ya zanto wane ya fi wane, wane ya fi wane. Abin da ya bayi zuwa ga haka shine sakamakon samun fifiko na imani tsakaninsu da juna. To da haka Allah ya yi kira ga masu imani, sannan ya ce ku riƙi wato ainihin garkuwa, kariyarku daga ainihin abokanan adawa. Nuni a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wanda ya ƙunshi faɗakarwa da zaburarwa ga su masu imani, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala a bisa tsari na yadda ya samar da shi ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi a bisa yanayin da bai san komi ba. Sai Allah ya sanya masa ji da gani da zuciya. To da waɗannan ababe ɗan adam yake haihawa har ya zanto hankalinsa ya cika, gwargwadon kuma abin da yake da shi na ilimi, wannan ya zanto masa makami wajen fahimtar al'amura da kuma ɗora su a bisa yadda suka dace. Shi yasa Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. To wannan hankali da Allah ya baiwa ɗan adam ta yanda zai rinka kula, ya rinka gane abubuwa, to sakamakon kuma raunin da Allah subhanahu wata'ala ya gina ɗan adam da shi, kamar yadda ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. To wannan sai yake bayuwa wasu lokuta ɗan adam ya rinka samun kansa a yanayi na al-ghaflatu, wato rafkana. Wani lokaci kuma ya samu kansa a yanayi na an-nisyanu, mantuwa. Wani lokaci kuma ya samu kansa a yanayi na aljahalu, rashin sani. Wani lokaci kuma ya samu kansa a yanayi na alkaslu, wato ainihin kasala, ganda da kasa tsayuwa wajen yin abin da ya dace. To bisa wannan yanuka ɗan adam yake samun kansa a ciki, to shine Allah subhanahu wataala a nan ya zaburar domin ya zanto a bisa wato ainihin faɗake a kowane yanayi, ya san cewa abokanan adawa suna kewaye da shi.
Shine khudu hidrakum. Su kuma abokanan adawan nan ga ɗan adam musulmi, akwai waɗanda adawarsu ta fito fili ƙarara, wanda su ne kafirai. Ƙarara sun bayyana ƙiyayyarsu a sakamakon musulunci da musulmai suke da shi. To wannan kaga su adawarsu a fili take. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya yanayi da zai iya bayuwa idan an tsinci kai a wurin da aka zanto ana tare da su kafirai, ko kuma an tsinci kai a wurin da ba a da tabbacin cewa fa idan ba a kula ba kafirai za su iya afka mutane. To saboda cikin jan hankali da faɗakarwa da zaburar da ɗan adam wajen ya mai da hankali wajen kula game da waɗanda suke kewaye da shi na kafirai, sai zanto a wannan yanayin Allah subhanahu wata'ala ya ba da damar cewa sallah ma a rage ta daga raka'a huɗu a koma raka'a biyu. An gane da kyau? Kuma za a iya yin ta a hali ana tafiya, wannan tafiyar da kafa, ko kuma a hali ana tafiya kan abin hawa. An gane da kyau? Wannan kenan shine wa idza darabatum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Wannan kafirai kenan wanda kiyayyarsu take fili karara. To akwai kuma waɗanda suke maƙiyanku ne amma kuma ƙiyayyarsu a ɓoye take, su ne munafikai. Su ma suna tare da ku, suna kewaye da ku, suna nuna cewa ai ku nasu ne, su naku ne. To su ma maƙiya ne, dole sai kun kula kun lura da su. Kamar yadda Allah yake cewa wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Humul aduwwu fahdharhum kenan, shine khudhu hidrakum. Shi yasa da Allah ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Kaga waɗannan tsantsar kafirai kenan wanda suka fito da kiyayyarsu a fili. Sai Allah ce wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Akwai kuma wasu na daban bayan su waɗannan kafiran wanda ba kwa iya sanin su, ne almunafiqun, munafikai kenan. To shine khudu hidrakum din kenan, wato mutum ya zanto cikin taitayinsa. Kuma babu wanda ya fi wa ɗan adam illa saboda mutumin da yake tare da kai kana ɗauka kuma naka ne, ya zanto ba naka bai, to wannan ya maka illa saboda wanda dama ya riga ya bayyana kiyayyarsa a fili ƙarara, ya san cewa baki ne. To shi yasa munafikai a koda yaushe su suka fi cutar da musulunci sama da ainihin wato kafirai. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa na 35, yake cewa a tarihin musulunci tun daga kafuwarsa ba a taɓa samun waɗanda suka fi cutar da musuluncin ba irin waɗanda suke dangantuwa ga shi musuluncin. To kuma haka abin yake tafiya, haka abin yake wanzuwa, haka abin yake gudana. Wannan kuma nuni akan cewa lalle wajibi ne riko da sababi na kare kai, wanda riko da sababi na kare kai wannan bai kore dogaro ga Allah subhanahu wataala, bal huwa ainu tawakkuli, shine ma haƙiƙanin dogaro din ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda al-allamatul Qurtubi ya nuni zuwa ga haka a tafsirinsa al-jami'u li ahkamil qur'an. Kayi riko da sababi wajen kare kanka, wannan shi ma dogaro ne ga Allah subhanahu wataala. Ragowar al'amura kuma sai kamar wa Allah ne. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda yake a sahihul Bukhari, lokacin da ya shiga garin Makka, a lokacin da aka yi fathu Makka, aka buɗe Makka da musulunci, musulunci ya mamaye ta shekara ta 8 bayan hijira, manzo Allah sai ya shiga Makka wa ala ra'sihi al-maghfar, sai zanto a kansa yana sanye da rumfar kwano, ka iya cewa hular kwano, wato ya rufe kansa da ita. Wannan karantarwa ce ga al'umma wajen riko da sababi na kare kai. An gane da kyau? Kuma haka za mu ga kamar yadda ya tabbata a sahihi Bukhari da sahihi Muslim, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam in zai fita zuwa ga jihadi, to yakan yi ɓadda bami, yakan yi ɓadda sawu at-tauriya, in banda yaƙin Tabuk Shi ne kaɗai manzo Allah ya fito ƙararra cewa ga inda za a je. An gane da kyau? Amma in ban da wannan yaƙin, manzo Allah sai ya ɓadda sawu. Kaga dukkan wannan yana daga cikin mai khudu hidrakum, wanda shi ma kuma ghazwat Tabuk din bisa zance mafi inganci ba a yi shi ba. An gane da kyau? To wannan yana daga cikin riko da wato ainihin tawakkuli, at-tawakkul, wato kuma shine hakikanin dogaro din ga Allah subhanahu wataala. Tattali ta fuskar imani wajen tsayuwa da abin da imani ɗin yake hukuntawa na ainihin aikin kirki, aiki nagartattu. Tattali ta fuskar siffantuwa da ɗabi'u na gari, halaye wanda suke nagartattu, ta fuskar abin da kafirai suke turowa cikin al'umma na ƙoƙarin hanyoyin lalata tarbiyya, abin da ya shafi fina-finai, abin da ya shafi harkokin batsa, abin da ya shafi kaza da kaza. Ya zanto musulmai suna ƙoƙarin siffantar ɗabi'u na gari da halaye na kirki, wanda wannan shi zai zai mai musu garkuwa wajen kare kansu daga afkawa cikin miyagun ɗabi'un da ake shigo musu da su, da sunan wayewa, da sunan ci gaban zamani. Sannan kuma ta fuskar garkuwa wajen neman ilimi, tataccen ilimi, nagartaccen ilimi wanda ya ginu kan littafin Allah da tabbatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda wannan shi zai zama makari ga dukkan abin da za a kawo maka na ashubuhat ta hanyar su kafirai din, ta hanyar wanda suke mulhidai, ta hanyar yan bid'a cikin abin da ya shafi ar-rafida, al-khawarij, al-mu'tazila, al-jahamiyya, al-qadariyya, al-jabariyya da sauran ɗariƙoƙi na yan bid'a da sauransu. To idan kana da ilimi, wannan zai zai maka makari, wato ainihin wajen kare kanka, ya zai ma garkuwa ga fadawa cikin dukkan abin da zai zai maka illa game da abin da ya shafi abin da ake shigowa da shi na shubuhohi, na ra'ayoyi waɗanda suke masu rusa musulunci. Sannan kuma da ƙoƙarin tattali ɗin na abin da ya shafi makami. Yana daga cikin tattalin kuma ƙoƙarin koyi yadda za ka harbi makamin, ka harba shi, yadda za ka iya shi, yadda za ka juya shi, yadda za ka sarrafa shi. To duk lafazin khudhu hidrakum ya ƙunshi wannan. Sannan da Allah ya ce wato ku fita, wato ainihin jama'a bayan jama'a, ko kuma ku fita gaba ɗaya, wannan nuni ne kuma akan cewa salo na dabarar yaƙi. Abin nufi kan cewa wani lokaci za a kula da yanayi na zarfin zaman, zarful makan, muqtadal hal, yanayi na wuri, yanayi na lokacin da za a yi yaƙi, sannan yanayi na su mutanen. To idan yanayin an kalle shi ta wannan fuskoki guda uku, to sai a duba cewa to wasu za a tura, ko kuma a'a, yanayin ya bayi zuwa ga a fita gaba ɗaya, to sai a fita lokaci bayan lokaci, yanayi bayan yanayi. Wannan yana nuni game da tsari na ainihin addinin musulunci, tunda ba wai manufa ba ce a kashe mutane ɗin gaba ɗaya. Manufar shine a ɗaukaka addinin Allah subhanahu wata'ala, ya zanto shine a ban ƙasa, kafirci ya zanto ya kau. Shine wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. An gane ba? Wannan shine abin da ake nufi, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fi ayatin ukhra. To manufar shine addinin Allah ya zanto ya tabbata a ban ƙasa, ya zanto shine a ɗaukake, wanda wannan shine manufa ta turo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida Muhammadu rasulullah. Shine fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Na'am.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Allah ce wa inna minkum laman la yubti'an fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahida. Wato bacin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wancan umarni na ainihin musulmai su zanto cikin hiri, su zanto cikin tanadi, su zanto cikin kimtsi. Sannan ya bayyana kuma salo na yaƙi ɗin, wani lokaci a tura wasu jama'a, wani lokaci kuma a tura jama'a ɗin gaba ɗaya, gwargwadon abin da yanayi ya hukunta. To sai Allah subhanahu wata'ala Ya bayyana yanayin halayyar wasu a bisa wannan ɗin, a bisa wannan matakin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi, wanda shi ne mafita kuma shi ne tafarkin tsira. Sai ce wa inna minkum laman la yubti'an, kuma lalle daga cikinku lalle akwai wanda yake daƙile waninsa bayan ya daƙile kansa ga fita zuwa ga jihadi ɗin. Bayan shi ya hana kansa, kuma yana ƙoƙarin hana wani ya daƙile shi cewa shi ma kar ya fita. Fa in asabatkum musibatu, saboda haka idan wata musiba ta same ku, kala sai ce qad an'ama Allahu alayya, lalle haƙiƙa Allah ya yi mini ni'ima gagaruma, iz lokacin da lam akun ma'ahum shahida, da ban zanto na halarci filin daga ɗin ba tare da su. Inda na halarta, to ni ma da yanzu sai dai labari da an riga an kashe ni. To anan Allah subhanahu wata'ala ya biyo baya game da bayyana cewa kamar yadda ake samun waɗanda suke tsayuwa da wannan umarni ɗin na Allah subhanahu wata'ala bisa abin da Allah ya zaburar a baya, ya kwaɗaitar a baya, na batun cewa dukkan wanda ya yi wa Allah da'a, ya yi wa Allah da'a, to lalle wannan yana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. To yana daga cikin mafi girman ayyukan da'a ga Allah, ayyukan da'a ga manzon Allah shine tsayuwa da jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah a ban ƙasa. To wannan sai ya ba wa mutum wannan matsayi ɗin ya zanto tare da manzon Allah a gidan aljanna. Ba wai ana nufin cewa yana daidai wa daidai ba ta fuskar matsayi ɗaya da manzon Allah sallam, a'a, zai zanto dai kusa da manzon Allah ɗin, an ɗaukaka matsayinsa a dalilin wannan. Shi yasa ya zo a Sahihi Muslim min hadisi Hudhaifa bin Yaman radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa ala rajulun ya'tini bi khabaril qaumi ja'alahu Allahu ma'i yawm al-qiyamah. Wannan a ghazwatul Ahzab kenan. Shin ba zan samu wani mutum ba wanda zai zo min da labarin waɗannan kafirai cewa ga abin da suke ciki, ta yadda za a san yadda ya kamata a kai hari, yadda ya kamata a kare kai, Allah ya sanya shi tare da ni a ranar alkiyama? To kaga wannan masu imani su suke tsayuwa zuwa ga wannan. Amma munafikai da wanda kuma suke imanin nasu roran ne, to ba sa iya tsayuwa zuwa ga wannan. To da Allah cewa inna minkum laman la yubti'an, kuma lalle daga cikin ku lalle akwai wanda yake daƙile waninsa ga fita zuwa ga jihadi din, bayan wato ainihin a shi ya hana kansa. To minkum anan da aka ce daga cikin ku, suwa ake nufi? Wasu malamai suna ganin cewa a'a, ana nufin su masu imani ne. Wa inna minkum, lalle daga cikin ku, ku masu imani ne. Tunda ayar baya Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sai aka ce minkum, daga cikin ku, wato ku masu imani ku ake nufi ana. Sai dai shi imanin tunda bai zanto a bisa mataki ɗaya ba, a bisa daraja ɗaya ba, a'a, yana haihawa. Shi yasa imanin wani ya fi na wani kamar yadda ya gabata. A sakamakon fifikon imanin kuma sai zanto aikin wanda ya fi ka imani sai zanto ya ɗara naka. Imanin mataki-mataki ne. Wanda suke imaninsu ya yi ƙarfi, to kaga su kai tsaye ba batun su kasa fita zuwa ga jihadi ko su kasa ja da baya ko su ja da baya, balle ma har su hana waninsu. To akwai kuma wanda suke sabon shiga musulunci din, imanin bai riga ya zauna a zuciyarsu ba, su ma musulmai ne. To da haka su wannan akwai buƙatar su samu tarbiyya, su samu tsayuwa. Ka iya cewa da irin musulman yanzu yanda aka narke cikin harkar neman duniya, an gane da kyau. To irin waɗanda ake nufi masu raunin imani, kamar yadda Allah ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Wato waɗannan ƙauyawa daga cikin Laraba suka ce mun yi imani. Allah ce a'a, ba ku yi imani ba har yanzu, imanin da yake amsa sunan imani. Sai dai ku ce mun musulunta, ku ce mun musulunta ne. Daga nan kuma sai ku reni zukatan naku ta fuskar bin littafin Allah, bin sunnar manzon Allah, Har imanin ya zanto ya kamu ta fuskar shiga cikin zukatanku, ya zanto ya tsayu ya daidaita. To a lokacin duk abin da ya zo daga Allah, ya zo daga manzo Allah, sai ku karɓa. To wasu malamai abin da suka kalla kenan, wanda Sheikh Abdulrahman ibn Nasir al-Sa'idi rahimahullah abin da ya rinjar kenan a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman. Wasu malamai kuma suna kallon cewa wa inna minkum laman la yubti'an, kuma lalle daga cikin ku, ana nufin almunafiqun kenan, su ne munafikai, su ake nufi ana. An gane da kyau, saboda abin da ya biyo baya kuma lalle yana nuna cewa munafikan ake nufi. Bayan da za a yi musulmi din raunin imanin sa, in dai musulmin ne ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallam, kuma ya yarda ta gaskiya, ko da yana da raunin imani, ya yi farin ciki idan wani abu na musiba ya samu mai musulmai. An gane da kyau, bayan da za a yi in kowa har kaga mutum ya kai ga wannan matakin, yayin da aka ce kafirai sun samu rinjaye kan musulmai, ya yi murna ji daɗi, to lallai wannan ba musulmi ba ne, munafiki ne, kuma nifaqun akbar, munafici wanda yake mafi girma. An gane da kyau, wanda yake na kafirci ba na musulunci ba.